Uku ne da goma sha uku, saboda kuma dukkaninsu mazaje ne. Amma su 313 nan, wato kwata-kwata doki da dawakansu biyu ne kurun, sannan kuma sulke na yaƙi ɗin nan nasu guda shida ne, sannan kuma takobinsu guda takwas ne. Yawa yawansu ba su da abin hawa, a ƙasa suke, su 313. Wato abin nan sulkensu, ba mun san sulke ba ko ina yaƙi ɗin nan, to sulkensu kwata-kwata guda shida ne, sannan kuma takobinsu guda takwas ne, sannan kuma dokinsu biyu ne kawai. Su 313 ne, ga kafirai kuma sama da 1000 suka zo suka yaƙi, amma Allah ya taimake su akan arnan, suka ci nasara a kansu. Saboda haka Allah ke cewa qad kana lakum ayatun, haƙiƙa wata wato aya ta kasance gare ku fi fi'atayn takata, cikin jama'a biyu da suka yaƙi da juna ranar Badar kenan. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, wannan jama'an tana yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Wa humun nabi, sune annabi wa ashabu da kuma sahabban wa ashabi da sahabbansa. Saboda haka ko yarawnakum mithlaihim ko wa ukra kafiratun, waccan jama'a kuma kafira ce, ga kafirai nan kuma yarawnahum mithlaihim, wato su abin nan su kafirai wato suna ganin su sun ninka mumune biyu.
وأخرى
Da zuwa kawai da aka ja aka tsaya a fagen yaƙin din, kafirai da daga ido suka kalli muminai sai su ga sun ninka su, ba su kuma da makami, sai suna ta muna da su mulkushe su kawai su wuce. Saboda haka wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ra'ayil ayn, wato ga ganin ido. Wallahu ko wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah ina ƙarfafa wanda ya so da taimakon sa ne. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, lalle cikin wannan akwai abin lura ga masu basira, su gane cewa sai ba yawa ke sa mutane su ci nasara ba, riƙe addini da gaskiya shi ke sa mutane su ci nasara. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atun kathiratun bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wato so da yara samu yar jama'a kaɗan ta rinjaye jama'a masu yawa, wato abin nan da taimakon Ubangiji. Na'am.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Wata Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane son wato sha'awa, shahawat ba ma sha'awa ɗaya ba, wato jam'in sha'awa, ya za a ce sha'awa ɗaya an suna da yawa, sha'awowi yawa. Wato an ƙawata wa mutane son sha'awowi ko minan nisa'i daga mata, wato za ga tarar kowane mutum yana so ya aure kyakkyawan mace, kuma kowa da irin abin da zai ja hankalinsa wajen son ya auri wannan matan. Za ka tarar da wani tashi neman aure farar mace yake so, doguwa siririya ko yawwa mai shan kalangu, wani kuma mai ido yake so, idon nan malam ruwa ruwa yawwa, wani kuma mai gashi yake so, wani kuma yar gajeruwar mace yake so, wani kuma katuwar mace yake so. Kaga kowa da yadda yake sha'awa. Saboda haka zuyinin linnasi, an ƙawata wa mutane hubbi sha'awati, son sha'awowi, minan nisa'i daga mata ko. Bayan wannan kuma sai ya ce wal banina da 'ya'ya, bayan kuma an aure ana so a aihu ko. To sai ya ce, sai kuma ya ce me?
والقناطير المقنطرة من الذهب.
Wato wal qanatirul muqantarati, kuma an ƙawata mutane son tara dukiya, al muqantarati wal qanatirul muqantarati, da kuma tara dukiya mai yawa, min ad-dhahab wal fidda, wato na dinari da azurfa. Kowa na so ya tara dukiya ya zan wato ya zan ana abin ya tara dukiya mai yawa, dukiya kuma dinari da azurfa.
والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Wal khayl al musawwata, da kuma dawakai wato kiwatattu. Kowa na so ya ga wato wadata ta kai shi har ya daure doki kiwatacce, wani lokaci ya hau kuma ya yi kilisa cikin gari. Wato kamar yanzu a ce kowa na so ya samu ya ga abin nan ya samu dukiya har ya kai ga gina gidaje masu kyau, ya hau marsandi, ya hau Accord, ya kai mota mai tsada. Ana so ko ba so? Ana so. Sai kuma me?
والأنعام والحرث.
Wala nam da kuma dabbobi, har in ta kai mutum ya mallaki waɗannan kuma so yake je ya sai dabbobi kamar su shanu kuma suna ruga ana kiwon su, shi na gari ana masa kiwo. Wani lokaci sha'awa je ya gani hankalin sai kwanta ya dawo. Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wal hars da kuma shuki, wato kenan gona. Dalika mata'ul hayatid dunya, wannan dukkanin su Allah ya ce ado ne kurun na rayuwar duniya in ba ku bi da su ta hanyar da Allah ya ce ba. Amma in kuma da su ta hanyar da Allah ya ce sai zan amfani gare ku a nan duniya da kuma lahira.
To akwai abin da suka fi su, shine Allah zai karanta da mu menene wannan.
والله عنده حسن المآب.
To sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Allah wato akwai kyakkyawan makoma gare shi, shine aljanna. Fayan bagi ar-rakbatu fihi, wato ya kamata ai kwaɗayi cikin sa, duna garihi ba wani sa ba. Na'am.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Kul ya Muhammad, kai kul ya Muhammad, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗi liƙa ga mutanenka, ka ce da su aw nabbi'ukum bi khairin min dalikum, shin bana ba ku labari ba da irin abin da yafi waɗannan abubuwan alkhairi? Duk abubuwan da aka ambata nan, da mata da dawakai da dukiya da gona da mecece, bana ba faɗa muku abin da yafi shi alkhairi ba wanda Allah ya tanade shi domin ku, ina nan a wajen Allah. Sai ya ce kul, ka ce da su a'un a'u nabbiukum, shin bana ba ku labari ba bi khairin min dalikum, da irin abin da yafi waɗannan alkhairi? Lilladina
للذين اتقوا عند ربهم.
wato lilladina taqwa, ga waɗanda suka bi dokokin Allah, inda rabbihim, wajen ubangijinsu wanda Allah ya tanada domin su. Kuna so in faɗa muku ko meye Allah ya tanada?
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Akwai jannatin, Allah ya tanadi gidajen aljanna ne, ba ma gida ɗaya ba, sai gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anharu, korama na gudana ƙarƙashin gidajen aljannan nan, khalidina fiha, kun sun shiga ciki masu dawama ne kuma cikin gidan aljannan nan.
وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Wa azwajin, da waɗansu irin mateku cikin gidan aljanna, mudaharatun, tsarkaka, waɗanda ba su yin haila, wa ridwanun min Allah, da kuma wata yadda daga wajen Ubangiji. Na'am.
والله بصير بالعباد.
Wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne, wato masani ne game da halin da bayansa ke ciki. Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To waɗannan bayi da Allah ya musu wannan tana cikin gidan aljanna, alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, wato ya Ubangijinmu, amanna, mun imani, wato mun imani da kai kuma mun yi imani da manzanka sallallahu alaihi wasallam. Faghfir lana, innana amanna, wato lallai mu mun imani, wato faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana dhunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta.
Akaramakalla.
Na'am.
Bayan sun shiga aljanna kuma ga irin roƙon da suka yi, alhali kuma mutum zai yi roƙo ne don ya samu aljanna.
A wato aikin su ake gaya maka kamin su shiga aljanna ɗin nan, ga irin aikin su a duniya.
Na'am.
Eh.
Oh. Ina zama duka suka yi roƙon nan.
A ina gaya maka sifan su na'ati.
Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
To ga irin aikin su a duniya, asabirina ala ta'ala ta'ati, wato masu haƙuri bisa bin Allah, wa an ma'asiyatin, kuma suna haƙuri, wato ba su saba wa Allah. Natin wannan sifar su ce. Wasadiqina, masu da masu gaskiya kuma fil imani, cikin imani, wal qanitina, kuma suna yi wa Allah ta'a, wal munfiqina, suna ce da dukiyansu kuma, wal mustaghfirina, kuma suna neman gafaran Ubangiji, yaqulun, suna cewa Allahumma ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Suna yin wannan bil ashar, wato da maraice, a wakirin laili, wato maraicen dare, ko sabbin dake, wato kaga an keɓance ta da ambato, li'annaha waqtul ghafla, domin lokacin shagala ne, wala datnim, da kuma daɗin bacci, kowa na bacci, ha ha, sai su tashi kuma suna sallah, su zauna kuma suna Allah ka gafarta mana. Na'am.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To shahida Allah, Allah ya shaida, bayyana likalqihi, ya bayyana wa halittansa, bid dalailin, da dalilai, wal ayatin, da ayoyi, annahu la ilaha illahu, cewa babu abin bautawa da gaskiya fa sai shi. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku wato sun shaida da haka, wa ulul ilmi, da kuma ma'abuta ilmi, min al anbiya, daga cikin annabawa, wal mu'min, da kuma mu'minai, bil itiqad, sun imani, wal lafzin, kuma sun faɗi a baki haka nan. Waɗannan dukkanin su qa'iman bil qist, masu tsayuwa ne da adalci. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Al aziz fi mulki, wato mabuwayi cikin mulkinsa, alakin, wato mai hikima kuma fi sunhi, cikin aikinsa. Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام.
Sai Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, hakika addini yardajje wanda Allah ke so mai wato abin nan, inna dina inda Allahil islam, wato hakika zababben addini yardajje wanda Allah ke so shine addinin musulunci. Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم العلم بغيا بينهم.
Wa maktalafa alladhina utul kitab, wadanda aka ba su littattafan at-taura da Linjila ba su saba wa juna ba, wasu suka karyata wasu suka gaskata ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan da ilimi ya zo musu na tauhidi, bagayan bainakum, saboda hasada saboda kafirci da ke tsakanin su. Na'am.
إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Wa man yakfur bi ayati llahi, wanda ya kafirce wa ayoyin Allah fa, to ya sani fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne, wato zai saka masa da irin karyata wanda ya ɗin nan. Na'am.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي. فإن حاجوك فقل أسلمت.
Shine aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Fa in hajuka, to in suka yi jayayya da kai, wato kafirai suka yi jayayya da kai game da alqur'anin nan, fa qul, to kace ko aslamtu wajhiya, ni kan na mika fiskata lillahi ga Allah, wa man ittaba'ani, haka nan duk wanda ya bi ni, wato ya mika fiskarsa ga Allah. Na'am. Wa qul lil ladina
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
kuma wa qul, ka ce lil ladina utul kitaba, ga wadanda aka baiwa littafi, wato yahud da nasara, ka ce da su, wal ummiyina, da kuma jahilai, wato mushrikan larabawa, ka ce da su ni kan na mika fuskata da ni da waɗanda suka yi imani da ni. To ka ce da su waɗannan Ahlul kitabi da waɗannan mushrikan larabawa, ka ce da su a aslamtum, shin kuma kun mika wuya ga Allah ko kuna nan tukun kuna cikin shakka?
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Fa in aslamu, idan suka mika wuya ga Allah kan faƙari ta da hakika sun shiru min dalalin, daga bata.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Wa in tawalla, suka karkace, wato suka kauda kai an islam, suka ki shiga musuluncin nan, to fa inna ma alayka bala, kai abin da ke kanka wato ida manzanci ne. Bai Allah bai ce ka zo ka sa su dole su shiga musulunci ba, kai dai ka ce ga abin da Allah ya ce, shikenan magana ta kare.
والله بصير بالعباد.
Allahu basirun bil ibada, Allah mai gani ne game da halin da bayansa suke ciki, fa yujazihim, kuma zai saka musu. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
To innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, hakika wadanda suke kafircewa da ayoyin Allah, a zo a ce Allah ya ce su kafirce su ki, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suke kashewa annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da wata hujja ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke su kashe waɗanda ke tashi su umarni cewa ayi adalci daga cikin mutane. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Wa ruya, an rawaito annahum, su Yahudawa, qatalu 43 nabiyyan, sun kashe annabawan Allah 43. Yahudawa sun kashe annabawan Allah 43. Idan an ce Yahud, wato abin nan, sun kashe annabawan Allah 43, Allah ya la'ance su. Da suka kashe annabawan Allah 43, fana hakun 170 min ibad, wato sai aka samu waɗansu malamai kuma masu ibada daga cikin su, su 170 suka miƙe suna karantar da mutane, kuma suka ce abin da kuka yi nan ba daidai ba ne, Allah ya aiko annabi ku kashe shi, annabawa ɗaya 43 ba daidai ba ne wannan. To saboda haka sai suka ce kuma kuna koyi da annabawa ne, suka kama su suka kashe. To shine Allah yake cewa hakika waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, suke kuma kashe annabawan Allah ba tare da wani haƙƙi ba, suke kashe masu umarni da ayi adalci cikin mutane, malaman addini waɗanda ba annabawa ba, duk da haka su kama su su kashe kuma kawai don sun ce a gyara addini. Waɗannan fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara cewa akwai azaba mai raɗaɗi wanda Allah ya tanada domin su.
Akramakallah.
Na'am.
Annabawa wayanda aka aiko da su su nawa ne? Al-mursalun, annabawa wayanda muka ji aka aiko su nawa ne?
Ya ce annaba da aka aiko da su nawa ne? To Qur'ani ya ce minhum man qasasna ko
منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Allah ya ce wa annabi cikin annabawa da muka aiko daga cikin su mun ba akwai waɗanda muka baka labarin su ka san su, akwai waɗanda muka baka labarin saboda haka baka san su ba.
To ana cewa al-mursaluna 310, 313 wasu ke cewa Allah wayanda aka aiko da su.
Waye ce? Waye ce?
Ya kisa.
Ga abin da Allah ya ce, in wani ya ce Allah ya ce.
Allazina qasanna alayka, wayanda muka baka labarin su, ka gaya mana wayanda aka ba labarin su din.
Eh, a waɗanda aka baka
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
wato akwai abin nan, wato akwai annabawa, ka gani Qur'ani ya ce annabawa Allah ya san adadin su, wasu su ce 8,000 ne, wasu su ce 4,000 ne, wasu su ce kaza ne, amma Qur'ani ya ce mun aiko annabawa gabaninka ya Muhammad.
Adadin su.
Cikin annabawan da muka aiko ɗin nan wasu mun baka labarin su ka san su, wasu mun baka labarin su ba, saboda haka baka san su ba. Wai sai shi ya san su? Babu.
Amma mursalai ɗin nan suna nan cikin Qur'ani 25 ko? Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai Annabi Adam, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, ga sunan ne cikin Qur'ani. Waɗannan sun ka sani. Waɗancan waɗanda Allah ya ce kai kanka Muhammad a matsayinka na annabi mai samun wahayi daga Allah baka san su ba, wani talaka dai ce ya san su yanzu? To sai ce ulaika alladhina habitat a'maluhum, irin waɗannan mutane masu kashe annabawa, su kashe malaman addini don kawai kada mutane su gane gaskiya. Wato ulaika alladhina habitat a'maluhum, suna waɗanda Allah ya bata ayyukansu, ma amiluhu, abin suka aikata, min khairin, na alkhairi, kasarakatin, kamar sadaka, wasu rahim, da kuma sadan zumunta, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Saboda haka wa malakum min
وما لهم من ناصرين.
wa malakum min nasirin, ba su da wani mai taimakon Allah ya kama su.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Sai ya ce alam tara, shin yanzu baka gani ba ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ila alladhina utu nasiban, ga waɗanda aka ba su wani irin rabo, min alkitabin, na littafi, an ba su ilimi daga cikin littafi sun sani, yud'auna ila kitabillahi, ana kira su dawo ga littafin Allah, sun karkace, aka ce ku dawo ga littafin Allah, liya kuma bainahum, domin a hukunci tsakanin su ko, thumma yatawalla fariqun minhum, sannan duk da haka sai wasu jama'a daga cikin su suna karkacewa, wa hum mu'ridun, alhali suna masu bijira, ba su son a zo ga littafin Allah, a dawo ga Qur'ani, sai dai a bi son zuciya. Me yasa suke haka kenan? Dalika.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Dalika, wato abin da yasa suke hakan nan, bi annahum qalu, domin su sun ce, lan tamassana an-nar, har abada wuta ba za ta shafe mu ba ko da mun je lahiran, illa ayyaman ma'duda, sai wasu yan kwanuka da gukurun kaɗan. Wato sun bauta wa iyayensu, sun bauta wa dan maraki kwana 40, saboda haka ba za su shiga wuta ba a lahira, amma za su shiga kwana 40 kawai za su yi. Na'am.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Dalika, abin da yasa ka ya faru gare su, bi annahum qalu, domin su sun ce, lan tamassana an-nar, har abada wuta ba za su shafi mu ba ko da mun je lahiran, illa ayyaman ma'duda, sai waɗansu ‘yan kwanuka ƙididdiga gukurun, 40 yawman, wato kwanuka 40, muddatu ibadatu abaihim al-ijla, wato gwargwadon yadda iyayensu suka bauta wa dan maraki ko shine ya ce wa garrakum fi dinihim ma kanu yaftarun, irin abin da suka suna kirkirawa game da addinin su nan, wato ya yaudare su, wato ya ruɗe su. Na'am.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه.
Fa kaifa, yaya halin su zai kasance, idza jama'anahum, sadda muka tara su, li yawmin la raiba fi, a wani ne wato wanda babu shakka ciki, shine alkiyama. Allah ya tara su ya tambaye su wannan magana da kuka faɗi, wa ina kuka samo shi, yaya halin su zai kasance?
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa wufiyar kullu nafsin, alhali kuma an cika wa a saka wa kowace rai bima kasabat, ko game da irin abin da ta aikata, ma kasabat, abin da ta aikata, wato wa hum la yuzlamun, alhali su mutane a filin alkiyama ba za a cuce su ba. Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
To akwai wani abin da ya faru lokacin da aka yi gazawatul Ahzab, wato gazawatul Handaq. Lokacin arna sun hada ƙungiyoyi. Kun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi a Makka shekara 13, babu irin wahala da bai sha ba. An nemi a kashe shi, Allah ya ki. Allah ya ce masa to kai hijira kuma ka tafi Madina. Ya yi hijira tafi Madina. Kafirai suka hada ƙungiyoyinsu ta ko'ina, suka hada kai za su bi shi Madina su je su kashe shi. To in suka bi shi Madina, in ya bar Madina kuma ya gudu, ba za su bi shi wani wuri ba. Saboda haka dole ne musulunci ya tsaya kare kansa. Manzon Allah ya tsaya, aka abin nan, aka tone rami, aka zagaye Madina, wato Handak. To cikin wannan lokacin da ake aikin tone ramin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan ɗauki magirbi, abin fasa dutse, ya fasa da kanshi. To akwai sanda ya fasa sai kyallin wuta haka ya fito, sai waɗansu maganganu. Ya ce cikin fasa gafa kafiru sun kewaye su shigo ne, Allah ya hana. Ya ce cikin fasa waɗanda ne kyallin wuta ya fito ɗin nan, an nuna min mulkin al'umma ta sai ya kai birnin Paris da Rum da ina ne. Sai munafukai suka ce ha, ga mu cikin wahala ba mu fita ba, ka je kana mana alƙawarin wani wuri. Ya ce kai, wannan mutum ya so mai da mu dai wawaye ne.
To saboda haka shine yake cewa wa mina shubuhat, ina daga cikin wato shubha, abin da ke kawo rikici, wato ya hana mutum fahimtar addini, ma yastasabul kuffar, abin da kafirai suke ganin shi wato mai wahala ne wuquhi aukuwansa, mimma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, daga irin abin da annabi ya ba da labari, min ilmin gaibi, na ilimin gaibi, fil umur al mustaqbala, cewa abu kaza zai faru lokaci kaza. Mithlu ma akhbara Allah bihi nabiyahu, wato misalin irin abin da Allah ya sanar da annabinsa, min ita'i ummatihi, cewa zai bai al'ummarsa mulkin Faris da Rum da Yaman yawmul Khandaq ɗin nan. Fa qala al munafiquna, sai munafiqai suka ce ala ta'jabun, wato ba za ku yi mamaki ba da wannan magana da yake yi, wato yana sa muku buri, yana abin yana sa muku buri na ƙarya, yana ba ku labari cewa yana ganin abin da zai faru a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, alhali ga mu na cikin wahala ba mu fita ba. Sai Allah ya ce a'a, Allah ya bashi waɗannan ƙasashen ba ma sai ya je yaƙi ba, da addu'a kawai. Addu'a na aikin da makami baya yi. Shine Allah ke cewa qul illahumma, ka ce ya Allah, ga sai karanta da shi, karanta wannan addu'a kurun, Allah zai hore maka waɗannan ƙasashen cikin sauƙi. Sai ya ce kul, ka ce Allahumma ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, mulki duk a hannunka yake, tutil mulka man tasha, kai ke ba da mulki ga wanda kake so, sai a ce wani shugaba ne. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai ke ƙwace mulki kuma daga wanda kake so, da can ka bashi ana shine wane, ka zo kuma ka ƙwace, wato kakan ƙwace mulki daga wanda kake so ka ƙwace. Wato izzu man tasha, kai ke ɗaukaka wanda kake so, ya zan yana da izza akan mutane, buwaya. Wato dillu man tasha, kake kaskantar da wanda kake so ka kaskantar da shi. Biya dikar kai, wato alkhairi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, ya Allah kai mai iko ne a bisa dukkan komai. Na'am.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Tulijul laila, Allah kai ke shigar da dare fin naharin cikin rana. Allah shigar da dare cikin rana. Wani lokaci ka ga rana ya fi dare tsawo, ko ka zauna ka yi bacci, ka tashi ka je ka tasarrufin ka dawo, kana ganin kaman ƙarfe 12 ne, a sai ma ƙarfe 9 ne, ko 9 ma bai ba ta yi ba lokacin. Wa tulijun nahara fil layli, Allah kake shigar da dare da rana, da kake shigar da rana kuma cikin dare. Wani lokaci kaga dare yafi rana tsawo, ka kwanta ka yi bacci, ka tashi, ka sake ka tashi, ka abin nan gari bai waye ba, kana ganin kaman ƙarfe 1 ne, a sai ma ƙarfe 10 ne. Fa yazidu kullu minhuma bima naqasa min al-akhar, kowanne daga cikin dare da rana sai ya karu daga irin abin da aka rage daga jikin ɗayan. Wa tukhrijul hayya.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي.
Wa tukhrijul hayya, Allah kai ke fidda raye min al daga jikin matacce. Mutum ne abin nan jahili, ka fidda malami daga jikin shi, talaka ne ka fidda mai mulki daga jikin shi, ko ya fito daga gidan sakan taburma, Allah ya tsora shi sama da sarakunan ƙasa. Wa yake wannan aiki banda Allah? Allah shi ke fidda malami daga jikin jahili, ya fidda mai mulki daga jikin talaka, ya fidda mai arziki daga jikin mai neman abinci da kyar. Ko Allah baya haka? To shine ce tukurijul hayya min al-mayiti, Allah kai ke fidda raye daga jikin matacce, wa tukurijul mayita min al-hayy, kuma kai ke fidda matacce daga jikin rayayye. Mutum ne tajiri, ka fidda talaka daga jikin shi, mai mulki ne ka fidda abin nan, malami ne ka fidda jahili daga jikinsa. Wa ke wannan aiki banda Allah? Kaga wato Allah ke wannan aiki. Na'am.
وترزق من تشاء بغير حساب.
Wa tarzuqu man tasha, Allah kake arzuta wanda kake so bi gairi hisab, ba tare da lissafi ba, rizqan wasi'an, wato arziki wanda yake watacce. Wa fil Qurtubi, wato a cikin tafsirin Qurtubi, qala Ali radiyallahu anhu, Ali Sayyidina Ali, yardan Allah shi tabbata gare shi, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma amara Allah ta'ala, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da umarni an tunazzila fatihatul kitab, wato a saukar da surar Fatiha, wa ayatul kursi, a saukar da ayatul kursi, wa shahidallahu, da shahidallahu annahu la ilaha illa huwa din da muka karanta baya, wa qul illahumma, da qul illahumma. Wannan kun ga wato nawa kenan? Fatiha, ayatul kursi, shahidallahu, qul illahumma, ila qawlihi bi ghairi hisab ɗin nan. To lokacin da Allah ya ba da umarni cewa a saukar da su, ta'allaqna bil arshi, sai suka rataya suka kama al arshi. Wa laysa bainakunna wa bainallahi hijabun, alhali babu wani shamaki tsakaninsu da Allah. Wa kullu, suka ce ya rabbi, suka ce ya Ubangiji, tahbidu bina darar zunubi, da ka saukar da mu gidan da ake laifi, ake saba maka, ake zunubi. Wa ila man yasika, kuma da ka saukar da mu ga waɗanda suke saba maka, ba su bin abin da kace. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa izzati, wato da buwayata, ina rantsuwa da buwayata, wa jalali, da ɗaukaka na, la yaqra'u kunna abdun aqiba kulli salatin maktuba illa askantuhu haziratul qudsi. Wato duk da sabon nan da komi, bawa in ya karanta waɗannan ayoyin, wato guda hudun nan, guda huɗu ɗin nan, Ko shine Fatiha, Ayatul Kursiyu, shahidallahu, qul illahumma, sai da Allah ya rantsa shi wanda ya karanta ku kenan, wato kada ku damu, cikin bayana wanda ya karanta ku, wato illa nazartu ilaihi bi ani almaknuna, sai na kalle shi da idona wato ta rahama, fi kulli yawmin 70 marra, sai Allah ya kalle shi sau 70. Wato mai karanta waɗannan kullum Allah zai shigar da shi aljanna. Sannan inda imani, mai karanta su da imani Allah zai shigar da shi aljanna. Sannan kullum sai Allah ya kalle shi da idon rahama sau 70. Kaman kana son wani mutum abin nan, kullum kana ka je ka duba shi ya lafiya, ka sake koma ka duba shi, kaga wato Allah zai kalli mutum da idon rahama har sau 70. Wa illa qadaitu lahu fi kulli yawmin 70 haja, kuma in mutum na karanta su sai da Allah ya rantsa sai na biya masa bukatu 70 ko abin nan bukatunsa, damuwansa, sai Allah ce sai na biya masa bukatunsa 70 kowace rana. Adanaha al-magfira, mafi karanci cikin wannan bukatu in gafarta masa. Sannan mai karanta waɗannan ayoyin guda hudun nan sai na taimake shi akan makiyansa, bi nasratihi alaihi, zan taimake shi akan su. Wala yamna'uhu min dukhulil janna, ba abin da zai hana shiga aljanna illa an ya mutu, sai ya mutu, sai in ya mutu. Thumma dhakara shuruɗu ta'dhib, wato illa an ya muta, wato sai in bai mutu ba, na sai in bai mutu ba shi ne kuma zai shiga aljanna, amma da sharadin imani.
Akramakallah.
Na'am.
Alhamdulillah, faɗuwa ta irin zama dama ina da tambaya kan tafsirin Qurtubi wanda ka faɗa ɗin nan.
Wa tafsirin Qurtubi?
Tafsirin Qurtubi a shafi na 313 akwai inda aka zo aka ce wa qarru an Abdullahi bin Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faza ahad min nawmihi falyaqul a'udhu bi kalimati llahi tamma min qada'i was sawa'i wa min sharri shaytanir rajim wa in kubira wa kana Abdullahi ya'lamuha awladuhu wa man adraka minhum wa man lam yadri yu'allifuha wa yaktubu fi ayati wa yu'allifuha fi waladihi.
Na'am. Don mun ji Malam Hassan. Amma karanta farkon hadisin bai kace?
Farkon hadisi ya ce wa qarru an
Yawwa, to tsaya. Wa qad ruwiya.
Na'am.
Fassara mu ji.
Wa qarru an Abdullahi qala.
Wa qad ruwiya.
Na'am.
Ko haƙiƙa an rawaito. Ka san sunan wannan hadisi?
Na'am.
A mustalahul hadis ka san ma'anar hadisin? Idan an ce ruwiya, an rawaito.
To ya sunansa a mustalahul hadis?
Hadisi mubham bai da isnadi.
Bai da isnadi.
Eh, ruwiya, an rawaito, wa ya rawaito baka sani ba. An ce, kamar wani zai ce an ce fa, waye ce?
Ya ce wa
Wato ka gani ina Ka gani ina zuwa, ka gani akwai wani abu.
Umar.
Akwai hadisi sahihi, akwai da'ifi, akwai mu'an'ini, akwai mudallasi, akwai maqtu'i, akwai qauli, akwai muttasili, akwai azizu, akwai mudabbaji, akwai mu'an'ini, akwai hadisi ma'luli.
akwai da'ifi,
Duk ga sunan. Ba kowane hadisi ka gani za ka gaya wa mutane ba.
Ya hukuncin da za mu yi mu gane wayannan hadisai maqbul da wayannan kuma ɓangare?
Sai an yi karatu, sai an san su. Shine ai ka gani Sayyidina Ali, ina zuwa, Sayyidina Ali wata rana ya ga wani mutum yana wa'azi. Sai ya ce masa, a arafta nasiha wal mansuha?
Na'am.
Ka san nasihi da mansuhi?
Na'am.
Sai ya ce la, ban sani ba. Sai ya ce halakta wa halakta nasa. Eh, ka halaka kuma kana halakar da mutane. Kaga wato kenan hatsari ne ga malami, kowane hadisi ya gani in bai san irin hadisin ba ya je gaya wa mutane. Bari in baka wani misali. Idan ka samu Bulugul Marami, ba ina zuwa da Bulugul Marami inda yake magana akan abin nan kitabu taharati, littafi mai magana akan tsarki. Zaka ga inda wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya rasulullahi, na yi alwala, bayan na gama alwala sai na shafi abin nan azzakari na, wato da tafin hannu. Sai annabi ya ce masa, in huwa illa bid'atun minka. Ya ce ai ba komai, azzakari ai wani tsoka ne a cikin jikinka. A cikin wannan shafin kuma kamun baka fita wannan babin ba, za ka ga kuma wani ya za tambayi annabi ce me hukuncin mutumin da ya shafi azzakarinsa da tafin hannu? Sai ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa da tafin hannunsa ya sake alwala. Ga wannan ga wancan, me za ka gaya mutane?
Ya zama da ya zama. To amma shi ainihin tafsirul Qurtubi littafi ne, kuma shi ainihin wannan tafsirin nashi na tsammani tun da haka kawo.
Na ce ba tafsirin Qurtubi, Qurtubi masumi ne?
Na'am.
Ko kai ka faɗi magana ya dace da Qur'ani da Sunna, za a yarda da shi.
Eh to.
Yanzu kana so ka ce Qurtubi ya ce ayi laya?
Amma a nan me yake nufi? Na so fassara ne wannan ga Da ake nufi da wannan cikin tafsirin yake, kuma ga shafin sa inda yake.
Ba kai ka sani ba. To bari in gaya maka.
Na'am.
Ka gani duk tafsiran duniya gaba ɗaya, ina zuwa, duk tafsiran duniya gaba ɗaya, wato ana muƙarana, ana haɗa su da Alƙur'ani da Sunna.
Na'am, na'am.
In an ga ba su dace ba sai a bar su.
Na'am.
Tafsirin abin nan Sawi, ka yarda da Sawi?
Eh.
Eh?
Eh, na.
To Sawi ya ce duk mutumin da ya riƙe Alqur'ani da sunna ya riƙe asalin kafirci, ya ce kafiri ne. Ka yarda da wannan magana?
Ban yarda ba.
Ni sai in ce Sawi kafiri ne yanzu. Idan ka samu tafsirin Sawi juz'i na 3, shafi na 9 zuwa na 10, inda Allah yake cewa abin nan, Suratul Kahfi, wato inda Allah yake cewa wala la idh dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. In ka duba ciki za ga Sawi yana cewa riƙe Alqur'ani da sunna shine asalin kafirci. Wannan magana ka yarda da shi?
Ban yarda shi ba.
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. To ina zuwa. Tafsirin Jamal. In ka samu tafsirin Jamal, ina zuwa. In ka samu tafsirin Jamal inda yake magana kan Ashabul Kahfi, inda yake magana kan Ashabul Kahfi, ka gane ko? Zaka ga ya zana sunayen waɗansu mutane, ya ce waɗannan mutane idan aka rubuta sunayensu, aka an gobara ta tashi aka jefa cikin, aka yi laya da shi aka jefa cikin gobara, wuta zai mutu.
Amma Akrama kallah, na bar magana.
Ina zuwa. Ka yarda da wannan magana?
Kai ka ban kakan je nazari akai.
Eh.
Wasu da yawa suna tsaki akan abubuwa da nake tambaya.
A'a, ba tsaki ba ne.
Nazari ne, kai ne ka bani aiki ka wanda ka bani.
Eh.
Kuma aikin da ka bani yi shi na fiye natija.
Eh.
Na yi mulahas abun da na fahimta a cikin wannan abun.
Eh.
Kuma ka bani shi akan in fahimtar me yake hakika ne a cikin wannan littafi.
Shine.
Na taɓa zuwa da wani fefa a ciki.
A'a, to yanzu Na ce ba.
Na taɓa yin nazari a cikin wannan abubuwa. Kai ka bani aiki.
Ba da kai muke magana ba yanzu.
Suna tsaki.
A'a, ba tsaki suke yi ba, ba ɓata lokaci ba ne.
Abun da yake akwai wannan buƙata tsakanin da da abubuwa da yawa wanda dama na nazari akan Ko ba haka ba?
Ka ci gaba da karantawa. Ka ji ko?
Kan daga cikin su har na kawo abu da ya kasance tafsir da irin su kira'a da wanda suka wallafa wayannan kira'o'i. Abun da ya sa ni ga wannan aiki, akwai inda yake ma huwa tauhid al-ilahiyya, ko ba haka ba?
To ina zuwa, yanzu ka karanta duka?
Eh, wannan littafi ba na karanta da nakan ko inda ban gane ba nakan koma wani littafi.
Eh. Eh.
Kamar su irin su Muwatta Malik, kamar su irin su da tafsir Jalalai da sauransu. Sai na yi nazari, na yi mulahas.
To abin da nake son nuna maka, ka gani ba kowane hadisi ka gani za ka yi aiki da shi ba, sai ka san irin hadisin, ka san sifansa.
Don haka
Ka gane ko? Yanzu ka gani ka samu Bulugul Marami, ai ka ga littattafai na fiqihu suna gwada cewa idan mutum ya zo ranar Juma'a ya samu liman yana kutuba, ya zauna ya ji kutuba. Haka ne ko ba haka ba? Amma cikin Bulugul Marami kaga an ce akwai lokacin da wani mutum ya zo Juma'a, ya zo samu annabi na kutuba, sai ya zauna. Annabi ya ce masa kayi sallah? Ya ce ban yi sallah ba. Ya ce tashi ka yi sallah. Me zaka ce ma wannan hadisi?
Eh, wannan hadisi akwai kasa, akwai Shafi, akwai masabobi, akwai masa Maliki, akwai Hanafi, akwai wasu abubuwa. Wai ko da
To ka gani abin da nake so ka gani, ka je ka yi karatu.
Ina kai.
Yawwa, to Allah shi taimake mu. Na'am.
Kai mai kafin.
يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
To sai Allah ya ce la yattakidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kadda mu'minai su riƙi kafirai su ne masoyansu, su bar yan uwansu mu'minai. Wato har in wani abu ya tashi tsakanin arna da musulmi, kada ka zaɓi arne ka ɗora shi akan ɗan uwanka musulmi. Ka so arne fiye da yadda kake son ɗan uwanka musulmi. In ka yi haka ka cuci kanka ne. Idan wani abu ya tashi tsakanin arna da musulmi, har in ka zaɓi arne kuma ka kai shi wani matsayi ka ɗora shi akan musulmi, kenan ka ɗauki kafirci ka ɗora akan musulunci. Ka yi daidai? Kaga wannan ba daidai ba ne. Saboda haka la yattakidul mu'minuna al-kafiruna kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kadda mu'minan ƙwarai su riki kafirai su ne masoyansu, su bayan wasu mu'minai. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya aikata haka fa falaysa min Allah fi shay'in. To a wajen Allah fa shi ba kowa ba ne, tunda ya yarda kafirci zai danne musulunci. Ayan ka ɗaukaka musulmi ko a wajen aiki ne, ka ɗaukaka addinin musulunci ne. In ka ɗauki kafiri ka ɗora kan musulmi, kamar ka ɗauki kafirci ne ka ɗora akan musulunci. Domin ci gaban musulmi ƙwarai ci gaban addinin musulunci ne. Saboda haka har in wani abu ya tashi tsakanin arna da musulmi, kada musulmin gaskiya ya je ɗauki zaɓi arne ya bar ɗan uwansa musulmi. Har in ya zaɓi arne akan ɗan uwansa musulmi, to kenan ya zaɓi kafirci zo ya danne musulunci. Ya yi kyauta? To wanda ya aikata ka fa a wajen Allah, Allah ce shi ba kowa ba ne. Ko da yana ganin shi wani ne domin yana da kuɗi, yana da mulki, yana da faɗa aji, to a wajen Allah shi ba kowa ba ne. Sai kuma me?
إلا أن تتقوا منهم تقاه.
To sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai fa in za ku yi wato tsaro daga gare su, wato da wata 'yar kariya. Wato kana ƙarƙashin kafiri, shi ne sama da kai, kuna tare da shi wajen aiki guda. To kaga ba hali ka nuna ga yadda kake tsakaninka da shi. Wato ko da za ka nuna masa soyayya sai dai a baki, ba cikin zuciya ba. Har in abu ya shafi na tsakanin musulmi da kafirai, wajibi ne ka zaɓi ɗan uwanka musulmi akan wannan arnan din.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. In kuka zabi kafirai kuka bar ƴan uwanku musulmi, to Allah ya tashi kama ku za ku yi da na sani.
وإلى الله المصير.
To sai ce wa ila Allahil masir, ma kuma duk ga Allah take gaba ɗaya, duk za mu koma wajen Allah ne kuma ya tambaye mu dan me yasa muka zabi yan uwan, muka zabi kafirai muka dora su akan musulmi, muka ki yan uwan musulmi muka zabi kafirai. In Allah ya wannan tambaya kuma kaga wato ba ansa za a bashi kenan. Na'am.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
To kulka ce da su, ta yi kaga wani abin nan mutum abin nan yana son kafiri amma ya ɓoye cikin zuciya. In ya zo cikin mutane ya ce ai ba ruwa da kafirai, ba ruwa da zaɓen kafiri, na gane yanzu. Amma cikin zuciya Allah ya sani kafiri yake so. Ko da an ajiye akwati aje a yi zaɓe, in ya shiga cikin ɗaki ya zaɓi kafiri. Saboda haka Allah ke cewa kulka ce da su in tukfu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatarku, wato au tubdu, ko kuma kuka bayyana shi, ko ku ɓoye ko ku bayyana, ya alamhu Allah, Allah ya sani. Na'am.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Wa ya'lamu ma fi samawati, Allah ya sa abin da ke cikin samai, wa ma fil ardi, kuma ya sa abin da ke cikin ƙasa.
والله على كل شيء قدير.
Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Wato ka ambata wa mutanen ka yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta tadda ma amilat, irin abin da ta aikata a zamanta na duniya na alkhairi, muhdaran, gashi nan a gabanta, Allah ya saka mata da alkhairi. Na'am.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata kuma wanda yake ba na alkhairi ba, wato na sharri, tawaddu mutum, wato ita wannan ran za ta riƙa burin law anna bainaha, ina ma tsakaninta, wa bainahu, da tsakanin wancan aikin da ta yi wanda ba na alkhairin nan ba, a madan ba'ida, akwai wato akwai rata mai tsawo tsakanin su, wato aikin yana gabas shi yana yamma. Na'am.
ويحذركم الله نفسه.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa fa ya ku mutane.
والله رؤوف بالعباد.
Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangume ne game da bayansa. In suka karkace suka dawo ga hanya, Allah zai yafe musu. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
To wasu mutane na cewa su suna son Allah da baki, amma na ƙarya ne. Son Allah su a baki ne, in an tashi aikin su bai kama da aikin Allah. To shine Allah ke cewa kul, ka ce da su irin waɗannan mutane, in kuntum tuhibbuna Allah, har in kun kasance kuna son Allah son na gaskiya, fattabi'uni, ni manzon Allah ku bi ni. Har in kuna son Allah ne to ku bi ni, ba ku bi wani ba. Idan kuka bi ni yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai.
قل أطيعوا الله والرسول.
Kuka ce da su ati'u Allah, ku yi wa Allah ta'a, wa rasula, ku yi wa manzon Allah ta'a sallallahu alaihi wa sallam.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Fa in tawallu, in kuka kiwa Allah ta'a, kuka kiwa manzon Allah ta'a sallallahu alaihi wa sallam, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai kenan, wato kafirai kuke. Na'am.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
To sai Allah ya ambaci wadansu, ya ambaci wata kisa kuma, kisa nan wato tana bayyana kaifa yujibu Allahu du'a, yadda Allah ke amsa addu'a min ibadihi, daga bayinsa as-salihin na ƙwarai. To sai Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan, hakika Allah ya zabi annabi Adam, ya kuma zabi annabi Nuhu, wa ala Ibrahima, ya kuma zabi jama'ar gidan Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim din kansa, wa ala Imrana, ya zabi Imrana da kuma mutanen gidan Imranan, wato ya zaɓe su alal alamin, akan mutanen duniya na zamanin su gaba ɗaya. Yaya suke waɗannan mutane?
ذرية بعضها من بعض.
Zuriyatan, wata zuri'a ce, babu ha min babin, wato shashin su duk daga shashi suke, abu guda suke. Na'am.
والله سميع عليم.
Wallahu samiun alim, Allah mai ji ne ga addu'an bayinsa kuma alimin masani, ya san halin da bayinsa ke ciki. Kenan wato in kana roƙon Allah, ko da buƙata bata biya ba, kar ka fasa, ka ce ai buƙata bata biya ba. Ta yi bukatan ta yi kusan biya kuma ka fasa, abu ya lalace. Ta yi wa Allah ga abin da kake so nan ba alheri ba ne, ya gafarta ma ya baka aljanna, ka ce buƙata bata biya ba. A'a, Allah ya san wato hal da kake ciki. Na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
To Imrana na mun ce limami ne ko a masallacin Kudus wanda Yahudawa suka ƙwace yanzu, Allah ya la'ance su, Allah ya da mana da masallacin mu. To Imrana limami ne a masallacin Kudus.
Kuma yana da mata sunanta Hannatu. Imranan nan matarsa sai ta yi ciki, kuma akwai manyan mutane suna karatu tare da shi, yana karanta da su littafin Attaura. Cikinsu ma akwai abin nan Annabi Zakariya, wato annabawa da suke karatun Attaura wajensa, limami ne a masallacin Kudus. To shi Imranan nan yana da mata sunanta Hannatu, sai ta yi ciki. Da ta yi ciki, ciki ya kai wata 6, to shi wannan limamin sai ya mutu. Da ya mutu sai Allah ya sa kuma ta aihu. Amma da ganin cikin nan, wato sai tana ta addu'a, tana ce Ubangiji, wannan cikin nan nawa, har in Allah ya sa ka bani namiji, ɗa namiji, wato na haifi ɗa namiji, zan sanya shi zan mai aiki ga masallacin nan, bai da wani aiki sai gyara addini, ya kula da masallaci. Kaga mai kulawa da ɗakin Allah ai ba ƙaramin mutum ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Ko ofishin shugaban ƙasa kake kulawa da shi ba ƙaramin mutum kake ba, ballantana ɗakin Allah. To saboda haka zan sanya wannan ɗanawa, wato zan yantacce ga aikin masallaci, bai da wani aiki sai aikin raya masallacin nan. To ana cikin wannan hali sai ta aihu. Da ta aihu sai ta kuma mace ta haifa. Ta ce to kashi gashi namiji nake so, amma kuma gashi Allah ya bani mace, mace kuma ba ta yi ɗaya da namiji ba, amma duk da haka na sa mata suna Maryam, wato ma'anar Maryam baiwa Allah. Yadda za mu ji magana shi ne Allah ke cewa, wato ka ambata wa mutanenka, idh qalat imra'atu Imrana, sadda matan Imrana tace, sunanta Hannatu, tace rabbi ya Ubangiji, inni nadartu laka ma fi batni muharrara, Ubangiji na sanya na sa, wato inni nadartu laka, na yi bakance gare ka da ma fi batni, abin da ke cikin ciki na, har in na haifi namiji ne muharraran, zai namiji ne muharraran, zai zama wato yantacce khalisan min shawagil duniya, ba ruwansa da wani aiki na duniya, zai tsaya ne don hidima wannan masallaci, wato masallacin Qudus. Fataqabbal minni ya Fataqabbal minni ya Allah, wannan addu'a tawa ka karɓa mini wannan addu'a tawa ya Allah.
فتقبل مني. إنك أنت السميع العليم.
Innaka anta samiul alim, ya Allah kai ne mai jin addu'an bayinka kuma kai ne masani, ka san niyyata ta alheri ne. Kaga wannan yana gwada cewa har in kaga matanka da ciki kuma, mutumin da addini dame shi kullum so yake Allah ya bashi zuri'a mai gina addinin nan, ko ba haka ba? Saboda haka kaga ta zauna da bawan Allah, ta ga rayuwarsa, ta ga kuma gashi yadda ta samu ciki da shi, tana fatan ya tashi ya wani aiki na gina addini, wato ya gaji baban shi. To za mu je da abin yake gobe insha Allah.
صدق الله العظيم.
Na'am.
Wannan yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ku saurara har mu karanta tambayoyi.
Yaya hukuncin wanda yake azumi kuma ya manta ya sha ruwa?
Wasu. To wanda yake azumi kuma ya manta ya sha ruwa, azumin sa ya kare. Idan azumi sai ya ci gaba da riƙon baki har rana ta faɗi. Idan an gama azumi kuma sai ya rama ɗaya, tunda yake ba da gangan ba ne. Da ce da gangan ya sha ruwa yana azumi, to kaga azumi ta karye, sannan kuma zai kafara. Amma yanzu ba da gangan ba ne, saboda haka rama kurun zai yi. Sanda ya manta ya sha ruwan nan, ba zai ci gaba kuma da cin abinci ba, sai ya riƙe baki har sai rana ta faɗi, amma zai rama wannan azumi.
Wannan kuma yana cewa zuwa ga filin wa'azi mai albarka, don Allah don annabi ina so malam ya taimake ni da addu'a, ina da buƙata.
To addu'a ka riga karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah zai biya bukatan duniya da lahira, Allah ka biya mana.
Wannan kuma yana cewa assalamu alaikum zuwa ga shugaban malamai na Gongola State. Ni dai yaro ne ƙarami kuma na fahimci addini daga wa'azin da Malam Ibrahim Bawa yake yi a nan masallaci. Sai mamana ta ce idan na ƙara na je, wato idan na ƙara zuwa wurin wa'azi za ta tsine mini, kuma na je, wato na je wurin wa'azin kuma sai ta ce ta tsine mini. To yaya hukuncin, ya zan yi kenan saboda ta ce ta tsine mini?
Wato Allah ya halicce ka da kai da ita da babanka don ku bauta masa ne. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mani. Zuwa wajen wa'azi kuma bautan Allah ne, addini ne. Allah ne ya ce a zo gaban Alkur'ani a ji abin da yake cewa domin a sai da za a bauta masa. To ka zo wajen karatu, jatumanka ta ce kada ka zo. Ita kuma ba addinin ba nata ba ne, ba ta da wuta, ba ta da aljanna, ba ta gafara. Ita ma Allah ya ce ta yi, ta ƙi, kai kana yi kuma ta ce ka bari. In ka mata da'a Allah ya tsine maka. Har in ka mata da'a ka yarda da magananta Allah ya tsine maka. Domin addini ba nata ba ne, ba ta da wuta, ba ta da aljanna, haƙƙinta daban ne, wannan ta shiga cikin haƙƙin Allah ne. Kenan ko ta tsine maka, tsine wannan sai zama kamar tana sha maka mai da nuka ƙara kyau. Maimakon ka lalace ba abin da zai same ka, kar ka damu da wannan tsinewan, shirme ne.
Wannan kuma yana cewa
Don ta shiga cikin haƙƙin Allah.
idan mutum yana zina kullum amma baya wankan janaba kuma baya lissafi kwanakin da ya yi wannan zinan, Ya kamata ya ringa yin azumi?
To Allah ya sauka. Ka gani, idan mutum bai yi wankan janaba ba, ko ya sallah bai iya wankan janaba, ko ya sallah ba sallah. Bai iya ba, ko da iya kuma bai yi ba, kaga kenan gwada shi bai yi ne, bai iya ba yasa bai yi kenan, ko kuma bai yi. To mutumin da ya ta da abin nan janaba ta same shi, bai wanke janaba ba, ko ya yi sallah ba sallah. Saboda haka hukunci da ke kan wannan, sai ya tuna tun lokacin da baya wankan janaban nan, ya tuba wa Allah, kuma ya tuna tun lokacin da baya wankan janaban nan, daga lokacin zai yi wankan janaba, sannan kuma ya fara sallolin da ke can ɗin nan tun daga lokacin har zuwa abin nan lokacin da shi kai zai ce yanzu kan na biya sallolin nan. Wankan janaba ɗaya zai yi, amma sallolin duk zai ramo su, ba kuma cikin lokaci guda ba. Idan an yi asubahi, ya tashi ya kawo asubahi qaba'i. Idan an yi azhar, ya tashi ya kawo azhar qaba'i. In la'asar ne haka zai yi, idan magriba ne haka zai yi, idan isha.